بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا فأصابهم والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
واتبعوا أحسن ما أنزل. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 21 ga Ramadan, hijira ta 1445, daidai da 31 ga watan uku shekara ta 2024. Za mu shiga tafsirin Suratu Zumar, sura ta 39 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan muhimmancin ikhlasi. Babu shakka ikhlasi yana da muhimmanci, don haka yasa akwai malamai da suka rubuta littafai musamman akan ikhlasi. Daga cikin littafai na zamani masu albarka akwai littafin Mabahith fil Aqida fi Surati Zumar. Wani malami ne ya rubuta, ana kiransa Nasir bin Ali, ya rubuta littafi game da wannan sura da za mu karanta, Suratu Zumar. Maganar aƙida kawai da take wannan sura, yana da wuya ka samu wata sura a cikin Alkur'ani, suran da ta ɗake ɗauke da karatun aƙida kamar wannan sura. Ya rubuta littafi akan aƙida da ke Suratu Zumar. Littafinsa yana da shafi 751 kawai saboda magana game da aƙidar da take cikin wannan sura. Kaga kenan Suratu Zumar sura ce da take ɗauke da ilimi mai albarka, ilimi mai girma, ilimi na tauhidi, saboda shine gimshikin duk wani ilimi. Duk wani aikin da aka ce maka babu aƙida, to wani aikin ba na ƙwarai ba ne. Saboda haka aƙida ita ce sahun farko. To babu sura ta Alƙur'ani da take magana akan aƙida kamar Suratu Zumar. Allah ka samu albarkanta. Me Allah maɗaukaki ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Tanzilul kitab, Allah maɗaukaki ya ce saukar littafin Alƙur'ani min Allah, daga wajen Allah ne. Al-Azizil Hakim, Allah mabuwayi wanda babu abin da ya gagare shi, Alhakimu kuma duk abin da ya akwai hikima. Wannan kamar shimfiɗa ne game da ita wannan sura. Duk sa'ilin da zaka karanta Alƙur'ani, to Allah yana so ya kawar ma da shakka, wannan maganar tashi ce ba ta wani ba. Ba sai ka gama karatun ka ringa tambaya wa ya faɗi maganar ba. Shine sai Allah da farko ya ce tanzilul kitabi min Allah, saukar littafi daga Allah ne. Waye Allah nan? Al-Aziz, wanda ba abin da ya gagare shi. Waye Allah nan? Al-Hakimu, shine duk abin da yayi akwai hikima, sai dai idan ɗan adam bai gane ba. Saboda haka Alƙur'ani tsarin Allah ne. Allah yana tabbatar mana wannan sura, duk abin da zaka karanta a cikinta magana ce da ta sauko daga Allah. Tanzilul kitabi min Allah al-Aziz al-Hakim. To dalilin da ke nuna cewa al-ikhlas yana da muhimmanci kuma dole ne, a farkon wannan sura mai Allah maɗaukaki ya ce:
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Kaga dai aya ta farko magana ce da Annabi Muhammad. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, lalle mun saukar ma da littafi akan gaskiya. Kaga nan ma da zaran ka fara karanta wannan sura zaka samu nutsuwa. Wannan sura duk abin da take faɗa daga Allah ne kuma gaskiya ne. Kaga maganar farko da Allah yake yi magana ce da Annabi Muhammad. Mun saukar ma da littafi bisa gaskiya. Saboda haka fa'budillaha, ya kai Muhammad ka bauta ma Allah, mukhlisan lahu din, ka tabbata kana mai tsarkake masa addini. Kaga an fara da Annabi Muhammad. Allah yana cewa ka bauta ma Allah kuma ka tabbatar bautarka akwai ikhlasi. Farkon maganar Allah kenan a Suratul Zumar. Me yake nuna maka? A ikhlasi yana da muhimmanci. Idan Allah zai fara magana da Annabi Muhammad ya ce ka bauta ma Allah, bai ce bautan kaɗai ba, sai da ya haɗa da ikhlasi. Kaga ya gwada cewar idan ka yi bauta babu ikhlasi aikin banza ne. Idan ka yi bauta babu ikhlasi aikin banza ne.
Dole a samu tsarkin zuciya, a samu tsarkin manufa, kayi ne don ka dace da yardan Allah, ba ka da wata manufa. Saboda ka in ka dubi tafsirin Ibn Usaimin, kamar mujallar na 12, yana shafi na 258, ya ce ai abin da Allah ya faɗa a nan da yake cewa mukhlisan lahuddin, kana mai tsarkake masa addini, ai faɗin wannan yana nuna ishara yake maka gina Allah ta'ala algina tam, Allah yana da wadata kuma cikakkiyar wadata. Wa wajhu zalika idza kana Allah la yaqbalu illa ma kana khalisan, idan Allah ba zai karɓo wani aiki ba sai wanda aka yi domin shi tsantsa, dalla ala ginahu an amalil ibadi, wannan shi ya nuna cewar Allah bai damu da ibadar da muke yi ba. Inda da ibadar mu ta dame shi, da zai karɓi rubabbun ibada. Saboda haka ibadar mu ta dame shi ba. Li'annahu wa hashahu min dhalika law kana muhtajan lidhalika, da dai Allah yana buƙatar ibadar da muke, don zaka ɗauka kamar sallar da kake, azuminka, wai Allah yana da riba? Bai da wata riba. Sallar ka, azuminka, zakkanka, hajjinka, ba wani abin da ya amfani Allah, baya amfanar Allah. Da a ce yana amfanar Allah, to da Allah zai karɓi na kowa, da mai kyau da mara kyau. Laktafa bima ya atihi minhu walau ala sabilil musharaka, ko da za ka yi shirka da Allah, idan ibadar ta zo sai ya ce to bari in karɓi nawa in bar masa sauran. A'a, to Allah bai buƙatar ma aikin naka, dama idan ka yi ka amfani kanka ne. Fal insanul muhtaj bi qabl zalika minhu, ai dan adam shike buƙatar a karɓa mar ibada, to amma shi Allah ba zai karɓi ibadan ba illa ma kana khassan lahu, sai ibadar da aka yi ta domin Allah shi kadai, kuma wannan ibadar babu shirka a tare da ita, babu shirka a tare da ita. Saboda aka sa aka samu hadisin manzon Allah, ana agna shuraka'i an shirki, ni ne mafi wadatar abokan tarayya. Saboda haka idan akwai kamfani aka ce an sa Allah shi ma yana ciki, to Allah ya fi saura, ya fi masu hannun jari a wannan kamfanin, Allah ya fi su wadata. Saboda haka idan aka zo rabo, za a raba wani abu, sai Allah ya ce a to ni mawadaci ne, na bar muku. To haka ibada take, idan ka yi ibada da manufofi biyu, sai Allah ya bar maka, saboda shi dama yana da wadata. Saboda haka da farko Allah ya yi magana da Annabi Muhammad. Wannan shi ke nuna maka ikhlasi yana da haɗari. Allah ka samu iya kiyaye shi. In ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, yana mujallal na 10 shafi na 49, wato da yake magana game da wannan sura, ya ce bal ikhlasu dini lillah huwa ad-dinu alladhi la yaqbalu Allahu siwahu. Dama abin da Suratu Zumar take karantar da mu shine ikhlasi, mu tsarkake ibada domin Allah. Sai ce kar ka manta, ba ma ibada ba, addinin gaba ɗayansa Allah baya karɓansa idan babu ikhlasi, addinin gaba ɗaya. Wa huwa alladhi ba'asa bihi al-awwalina wal akhirina min ar-rusul, kuma ba wai daga kan Annabi Muhammad ba ne, tun daga annabawan farko da manzanni har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai taɓa turo wani addinin da babu ikhlasi ba. Duk addinin da babu ikhlasi, Allah ba ruwansa da shi. Wa anzala bihi jami'al kutub. Ibn Taymiyya ya ce duk littafin da kaji Allah ya saukar ma duniya, to wallahi akan ikhlasi ne. Wattafaqa alaihi a'immatu ahli al-iman, kuma duk shugabannin musulmai sun yi ittifaki akan haka. Saboda haka babu wani malamin da yake jayayya akan cewar duka annabawa Allah ya aiko su ne da ikhlasi, kuma duk littafin da Allah ya saukar to yana ɗauke da ikhlasi. Sai ya ce wa hadha huwa khulasatu da'awatin nabawiyya, wannan shine tsantsar da'awar annabawa gaba ɗayansu. In ka dubi da'awar da annabawa suke yi, babu abin da da'awar take kira zuwa gare shi face ikhlasi. Ba wai ayi sallah ba, ba sallar kaɗai ba ce ikhlasi a sallah, ba wai ayi azumi ba, a samu ikhlasi, Ba wai a je hajji ba, a sami ikhlasi. Dukkan annabawa, ya ce khulasatu da'watin nabawiyya, wannan shine summary na abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi. Sai ya ce kuma wa huwa qutubul qur'an alladhi taduru alaihi rahahu. Idan ana maganar alqur'ani, to idan ka ɗauki alqur'ani a matsayin abin markaɗe, to dutsen da ake markaɗen da shi ikhlasi ne. Shine sai ya ce to in ka dubi suratul zumar daga farkonta har ƙarshenta magana ne akan ikhlasi, in ji Ibn Taymiyya. Ya ce in ka dubi farko, Allah ya ce inna anzalna ilaikal kitab, mun saukar maka da littafi, bil haqqi, akan gaskiya, fa'budillah, sai ka bauta ma Allah, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake masa addini. Ai da a ce ma magana ta tsaya haka, wallahi da ta ishe mu. A ce wannan ayar kadai ita ce take alqur'ani. Allah ya ce ma annabi Muhammad, ka bauta ma Allah, ka tsarkake mar addini. Wannan kadai ya isa hujja ka gane cewar ikhlasi yana da muhimmanci. Amma Allah bai tsaya ba, me ya ce a gaba?
ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Inna Allah la yahdi. Inna Allah
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Sai Allah maɗaukaki ya ce ala, ku sani, lillahi dinul khalisi, addini mai tsarki shine na Allah. Kaji ba sai da ya ce ala, ku sani. Wannan fa alqur'ani ne muna karantawa. Saboda haka kana karanta alqur'ani amma addinin ka ba tsarki. Kaga alqur'ani ya zama hujjatun alaika, ya zama hujja a kanka, saboda alqur'ani ya gaya maka ala lillahi dinul khalisu, addini mai tsarki shine na Allah. Addini mai tsarki shine na Allah. Kaga shine Ibn Taymiyya ya ce wasuratu kulluha ammatuha fi hadha al-ma'na. Ibn Taymiyya ya ce kai ba ma aya biyun nan ba, ka ɗauki suran tun daga farkon Zumar har ƙarshenta, maganar Allah akan ikhlasi ne. Mutum ya tabbata ya tsarkake zuciyarsa, kai aiki domin Allah, mu gyara manufofinmu. Allah madaukake ce walladina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suke riƙon wasun Allah a matsayin abubuwan jibinta, kamar Larabawa suna riƙe da gunki. Ina aka tambaye su, me yasa kuke riƙon gunki? Kun san Allah? Ce mun san Allah mana, akwai Allah yana sama guda ɗaya, duk sun yarda. To amma me yasa kuka riƙe gumaka? Ce to ai ba wai ba mu san Allah ba ne, ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bautan su sai dan su matsa da mu kusa da Allah. Mun san akwai Allah amma mun yi nisa da shi. Kasan har yanzu akwai wanda ke tunanin shi yayi nisa da Allah, don haka ko yayi addu'a Allah ba zai karɓa ba, in yayi sallah Allah ba zai karɓa ba, sai ya hada da wani waliyi. To wannan waliyin sai ya isar da saƙon, saboda shi waliyin yana kusa da Allah. To ya aka yi kasan wannan yana kusa da Allah? Ai babu mai sani sai Allah. Babu wanda zai sani a yau shi yana kusa da Allah muddin yana da rai, bai isa ba. Wannan aikin Allah ne. Saboda haka Allah ya ce mana gaba ɗayanmu, fala tuzakku anfusakum, kar ku yadda ku tsarkake kawunanku. Domin idan ka ce ina kusa da Allah, mai kai ka tsarkake kanka, kuma Allah ya hana. Saboda haka mala'iku tun kafiran Maka tuntuni suna da wannan aƙidar, sun ɗauka suna nesa da Allah. Sun san akwai Allah, amma idan kana son kusantar Allah sai ka kusanci na kusa da Allah, kamar mala'iku. Mala'iku suna kusa da Allah, saboda haka suna da gumaka, gunki da yake wakiltar mala'ika. Idan aka miƙa buƙatar ga gunki, gunkin ya miƙa buƙatar ga mala'ika, mala'ika ya miƙa buƙatar ga Allah.
Shine Allah ya ce inna Allah yahkumu bainahum, Allah zai yi hukunci a tsakaninsu, fi ma hum fihi yakhtalifun. Duk abin da suka yi saɓani a kansa a duniya, Allah zai yi hukunci a kai a ranar tashin kiyama. Sai dai ku sani, inna Allah la yahdi man huwa kazibun kaffar. Allah baya shirya aikin mutumin da ya zama maƙaryaci kuma mai yawan kafirci. Wannan sai ya nuna cewar daga nan malamai suka gane in dai ka riƙi wani a tsakiya tsakaninka da Allah, to in ba sa'a kai ba sai ka zama kafiri. Kar ka riƙi kowa. Malaman suna suka ce wallahi ko ta addu'a ka fi yarda ka roƙi Allah kai tsaye akan ka samu wani ka ce roƙa min Allah. Wannan malaman suna sun faɗa domin addu'ar da za ka yi kai tsaye ta fi samun ikhlasi. Babu shakka haka ne. Kake da damuwar ka aiko, ka fi sanin damuwar, saboda haka kana cikin matsi, idan za ka roƙi Allah za ka roƙe shi da ikhlasi. Allah ka sani ina cikin damuwa kaza, har kuka ma za ka fashe da shi ko? Amma ka zo ka samu malami yana zaure, don Allah daren yau a tuna da mu, sai ce to kawo abin sadaka. Da ka ba shi ya aika ya sai kosai, ya ma manta da kai. Gobe in kun haɗu, to na manta, ai mun kwana muna yi, kuma ƙarya ne. Ka roƙi Allah kai tsaye. Wannan ita ce sunnar Manzon Allah, kuma shi ne yake tabbatar da ikhlasi ga ɗan adam. Allah bai taɓa halittan abin da bai san da shi ba. Allah shi ya yi ka, damuwar da ta same ka Allah shi ya tsara, kuma kai ka san yawan damuwan, kuma ka yarda ba mai yaye maka sai Allah. Saboda ka ɗaga hannu ka roƙi Allah. Shedan ma ya roƙi Allah ya amsa, bare kai. Saboda ka roƙi Allah, Allah ka yaye min. Ba laifi ba ne don ka haɗa da wani wanda kake ganin bawan Allah ne, a taya mu da addu'a. Wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Amma malaman sunna sun ce darajarsa ba ta kai darajar ka roƙi Allah kai tsaye ba, ba ta kai ba. Saboda yana daga cikin abin da ma yake hana mutane samun aljanna a filin hisabi da farko, domin waɗanda suke shiga aljanna babu hisabi ba sa neman haka, ba su neman haka. Saboda haka wannan kaga sai ya nuna cewar ka sa wani abu a tsakaninka da Allah yana da haɗari, domin abin da Allah ya faɗa a ƙarshen wannan aya kenan, inna Allah la yahdi man huwa kazibun kaffar. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, wanda yana mujallar na farko shafi na 124, ya ce wannan aya da muka karanta ta farkon Suratu Zumar, qalat ta'ifatun min salaf, ya zama salaf sun samu sabanin fahimta game da asali wannan aya tana magana akan waye. Na ɗaya, akwai malaman suna da suke cewa tana magana ne akan Yahudawa da Kiristoci, kuma fassaransu ta dace. Me ya faru? Kana aqwamun yad'una al-masiha. In ka lura da Kirista a yau, maimakon ya ce Allah ka bani, sai ya roƙi Yesu. Kaga ya saka Annabi Isa a tsakanin shi da Allah. Haka nan Yahudawa, a maimakon su roƙi Allah kai tsaye, sai ya zamanto suna roƙon wani Allah. Nasara sukan roƙi Almasih, Yahudawa su roƙi Uzairu, kuma nasaran ma sukan roƙi mala'iku. Wanda shine aqidan Trinity. Fa bayyana lahum anna al-mala'ikata wal anbiya, shine Allah yake bayani cewa da mala'ikun da annabawan la yamlikuna kashfa durri anhum, ba su iya yaye damuwa. Don maimakon ma su ce muna roƙon ka Isa ka isar da buƙatar mu, sai a roƙi Isan kai tsaye. Saboda ka yasa shirka tana da haɗari. Da farko ana tawassuli da waliyi. Waliyi, ina da buƙata, isar min da ita ga Allah. Yau da gobe sai a koma ka biya mun buƙata. Kaga an bar Allah an dawo kansa. Shine Allah yake nuna cewar hatta annabawa, Annabi Isa alaihi salam ko manyan waliyai kamar Uzairu ko mala'ikun Allah waɗanda ke kusa da shi, la yamlikuna kashfa durri ankum, ba su iya yaye muku wata damuwa.
A suratul Isra'i aya ta 56 Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, ku kira waɗanda kuke ƙorafi waɗanda ba Allah ba, fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila, ba za su iya yaye muku damuwar ba, ba za su iya kawar da ita ba. Wa annahum yataqarrabuna ila Allah, suna su ma kusantar Allah suke, su ma kusantar Allah suke, kuma suna tsoron Allah. Kamar misali Annabi Isa, shi ma ƙoƙarinsa ya kusanci Allah kuma yana tsoron Allah. Kuma Allah ya nuna mana cewar babu wani annabi da zai aiko shi, annabin da zai fito ya ce wa mutane ku koma kuna bauta na, ku daina bautan Allah, babu. Wannan yana suratu Ali Imran aya ta 79, ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah. Allah ya ce ba zai taɓa yiwuwa ga ɗan adam Allah ya bashi annabci ya bashi shari'a sai annabin ya zo ya riƙa cewa mutane ku bauta min, maimakon ya ce ku bauta ma Allah, ba zai yiwu ba. Wato Allah yana cewa ba a taɓa samun annabin da ya ci amana ba. Allah ya turo shi kira mutane su bauta ma Allah, sai ya riƙa kira mutane su bauta mishi, ba za a taɓa samu ba. Allah ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Shine sai ya ce wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata wan nabiyina arbaba. Babu annabin da zai ce ka riƙi mala'ika shine abin bautanka. Babu annabin da zai ce ka riƙi wani annabi ya zama abin bautanka. Shine sai Allah ya ce ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimun. Ya za a yi annabi ya yi muku umarni da kafirci bayan ku kuna musulmai? To da Ibn Taymiyya ya kawo wannan aya sai ya ce fa bayyana subhanahu anna ittikhadal mala'ika, saboda haka abin da Allah yake karantar da mu wancan aya ta suratul Isra'i aya ta 56 da wannan aya ta suratul Ali Imran aya ta 79, Allah yana karantar da mu anna ittikhadal mala'ika wan nabiyina arbaban kufrun. Ka yi riƙon annabawa ko ka riƙi mala'iku a matsayin abin bauta ko a matsayin wanda za su biya buƙatarka, wannan kafirci ne. Faman ja'ala al-mala'ikata wal anbiya wasa'id yad'uhum, saboda ka in ka aji annabi ya zama shine tsakaninka da Allah, sai ka roƙi annabi maimakon ka roƙi Allah, ko ka roƙi wali ko mala'ika. Duk wanda yake haka, wa yatawakkalu alaihim, ya zama ya dogara da su, wa yas'aluhum jalbal manafi'i, saboda haka yana roƙon su jawo mar amfani, wanda gashi nan ƙarara kana gani, zaka ga mutum ya tafi kabarin wani malami da ya rasu, shi a ganinsa waliyin Allah ne, a nan ne zai roƙi biyan buƙatarsa. Wane ka biya min buƙata, har ma sautu za a bayar in an ji zaka je kabarin wane, ce to in ka tafi da buƙata na fa a gaya mar. Wa daf'ul madari, ana neman kawar da wata cuta, misla an yas'alahum ghufrana zambi. Wannan kuma lalacewar ta koma ga kiristoci, dan zaka ga kirista zai tafi coci ya samu fasto ya ce yana son ya gafarta mishi, kuma faston zai ce to daga yau an gafarta maka, je ka. Wa hidayatul qulubi, ko kuma yana son a shiryar da zuciyarsa. Wa tafrijil kurub, yana son a yaye mar damuwarsa. Wa saddil faqati, a toshe mar bukatu da suka dame shi. Idan ka yarda akwai wanda za a yi ma haka banda Allah, Ibn Taymiyya ya ce fa huwa kafirun bi ijma'il muslimin. Duk mutumin da ya yarda da wannan to ba ma musulmi ba ne. Sannan kuma duk malaman sunna sun yarda in dai za ka saka wani a tsakaninka da Allah, kana tunanin zai iya biya maka buƙata, to ko da annabin Allah ne, babu shakka mutum ya fita musulunci, ya yi ridda. Wannan ijma'in ba wai Ibn Taymiyya kadai ba da labari ba, zaka gani a Kitabul Furu na Ibn Muflih, wanda yana mujallal na 6 shafin 165, yana Matalib Ulin Nuha littafin Ruhaibani, wanda yana mujallal na 6 shafin 279. So abin da Allah yake tabbatar mana a wannan aya da muka karanta, aya ta 3, mu riƙa miƙa buƙatunmu ga Allah, mu fi dagewa da roƙon Allah akan neman wasu su biya mana buƙata.
Domin hanyar tana da haɗari. Da yawa mutanen da sun halaka a wannan hanya, kuma har yanzu idan ba a yi hattara ba ta wannan hanya mutane za su bar musulunci ba su ma sani ba. Allah ka tsare mana aƙida. Sai mu je aya ta 4.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Ga waɗanda ke ƙorafin Allah yana da ɗa, shine Allah yake musu martani. Law arada Allahu an yattakhidha waladan, da dai Allah ya yi nufin ya riƙi ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u, da sai ya zaɓa kawai cikin halittan da ya ga dama, abinda Allah ya so sai ya zaɓa. Amma anan wato abinda Allah ke karanta da mu, lam yakun lahu haja ila ittikhadhi sahiba. Ai shi Allah ba kamar ɗan adam bane, tunda halittu nashi ne. Saboda haka idan yana son ya riƙi ɗa, sai ya riƙi ɗa straight forward, ba sai ya nemi mata ba. Domin idan ka ce sai ya nemi mata zai samu ɗa, bai zama mai iko ba, bai zama mai iko ba. Saboda ai shi ya halicci matar, ya halicci namiji. Saboda ka in shi yana buƙatar ɗa, don me kuma sai ya bi hanyar mata? Kaga akwai wani iko kenan sama da nashi. Sai Allah nan take ya ce subhanahu nazzaha nafsahu, ya ce tsarki ya tabbata gare shi, ya wannan ba a danganta shi ga Allah. Sai ya ce huwallahu, shi ne fa Allah alwahidul qahhar, Allah makaɗaici. Idan aka ce makaɗaici, duk wani abu da ka sani yana da kishiya, yana da opposite. Saboda haka idan aka ce akwai fari, za a ce akwai baki. Idan an ce akwai sama, za a ce akwai ƙasa. Duk abin da aka ce ma akwai namiji, akwai mace, to Allah alwahidu ne, ba yi da na biyu. Saboda haka ba a danganta abin da ya shafi waɗanda ke da kishiya a danganta shi ga Allah wanda shi witiri ne. Wato misali, idan za ka yi maganan ai ɗan adam yana son haihuwa, eh to ɗan adam yana son haihuwa saboda me? Saboda ɗan adam namiji ne, akwai matarsa. Amma idan ka yi wannan tunani, ai bai kamata ka jingina shi ga Allah ba. Don me? Saboda shi Allah ba yi da kishiya, al'ahadu, makaɗaici ne. To kaga in ka ce mata, sai a ce to ai mace ta danganci wanda ke da kishiya. Kamar misali akwai mace, akwai namiji. Saboda haka yasa in aka ce wannan mace ce, dole za ta buƙaci namiji, wannan namiji ne zai buƙaci mace, za su buƙaci haihuwa. Amma shi Allah ɗaya ne tak. Sai ce alƙaharu kuma, Allah mai fin ƙarfin komai. Saboda haka ba abin da ya gagare shi. Idan Allah ya tashi halittar mutum babu uba babu ɗa, zai yi, kamar yadda ya halicci annabi Adam. Idan Allah ya tashi halitta babu uwa, yana iya yi, kamar yadda ya halicci Hawwa'u. Idan Allah ya tashi halitta babu uba amma akwai uwa, zai yi, kamar yadda ya halicci annabi Isa alaihi salam. So amma shi kansa Allah alwahidu ne, makaɗaici ne. To shine yake tabbatar mana ƙuduransa, domin duk mutumin da zai ce Allah yana da ɗa, bai ma san ikon Allah ba, bai ma san ƙarfin Allah ba, bai ma san ƙuduran Allah ba. Idan har za ka danganta ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin samuwar ɗa ga Allah na ƙasa ne, ba kamala ba ce. To sai ya gwada mana kamalarsa don ka yi tunani, ka dubi ƙuduran Allah. Ya ba mu misali da ƙuduran Allah, mai ya ce?
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Dan ya nuna maka ƙudurarsa, ba abin da ya fi ƙarfinsa, sai ya baka misali da abin da kake iya gani. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi, shi ya halicci sammai da ƙasa, kuma ya halitta nan ne saboda gaskiya. Ka duba halittan sammai da ƙasa, sai Allah ya ce yukawwiru laila ala nahari, yana naɗe dare akan yini, wa yukawwiru nahara ala laili, kuma ya naɗe rana da dare. Wa sakhara shamsa wal qamar, shi ya hore rana ya hore wata, kullun yajri, kowannensu yana gudu, li ajalin musamma, ga wani ajali da aka ɗiba masa.
Ala, ku sani, huwal azizu, Allah shine wanda ba abin da ya gagare shi. Ai ya baka misali da halitta mafi girma wanda ɗan adam zai iya gani. Mecece halitta mafi girma? Ka ɗaga ido ka kalli sama. To saman ma ba ɗaya ba, duka samman shi yayi. Ka dubi ƙasar da muke kanta, sannan ka dubi halittar rana da wata, kowane yana tafiya bisa ƙa'ida, babu latti. Sai ce wannan bai ishe ka ka gane girman Allah ba? Shine sai ya daɗa farkar da kai, ala, ka sani, huwal azizu, Allah shine mabuwayi wanda babu abin da ya fi ƙarfinsa. Sai ya ce algafaru, kuma Allah mai yawan gafara. Ga Allah da ƙarfi, idan Allah ya nufin kife duniya a cikin sakan zai kife, amma cikin ikon Allah sai ya zamanto mai gafara. Saboda haka duk zunubin da zaka yi, in ka ce Allah ka yafe mana, an gama, sai Allah ya gafarta ma. Allah ka yafe mana zunubanmu. To kaga wannan aya da muka karanta, wannan aya tana cikin hujjoji waɗanda malaman sunna suka tabbatar da cewa ita duniyar da muke kanta mulmulalliya ce. Haka nan taurarin da suke sararin samaniya su ma mulmulallu ne, kamar yadda ka san siffa na ƙwallo. Wannan ayar tana cikin hujjoji. Zaka ga bayanin Ibn Hazmi a littafin Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, yana mujallal na 2, shafi na 78. Ibn Hazmi ya ce, inna ahadan min a'immatil muslimin, ba a taɓa samun wani mutum daga cikin shugabannin musulmai ba, almustahiqina lismil imamati bil ilmi, matuƙar wannan malami ya cancanta a kira shi da sunan malami, inda a tarihin musulunci ne tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau. Ibn Hazm ya ce, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda ga malamanmu magabata, ya ce lam yunkiru takwir al-arba. Duk malaman sunna tun daga sahabbai ba a taɓa samun mutum ɗaya wanda ya musanta cewa ƙasar da muke kai ɗin nan mulmulalliya ce kamar ƙwallo, babu wanda ya taɓa musantawa, in ji Ibn Hazmi. Ya ce wala yuhfazu li ahadin minhum fi daf'ihi kalima, ba a taɓa samun wani malami a tarihin musulunci da aka ce mar duniyan nan mulmulalliya ce sai ya yi raddi, ba a taɓa samun raddin ba, in ji Ibn Hazmi. Kalma ɗaya ma ba a taɓa samu ba. Sai ce balil barahinu min alqur'ani was sunna, abin da hujjoji suka zo da shi daga alqur'ani da sunnar Manzon Allah, qad ja'at bi takwiriha. Gaba ɗaya ayoyin alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah suna tabbatar mana duniyar da muke kai mulmulalliya ce. Wasaka jumlatul adilla min zalika. Saboda haka in ka dubi littafin sai ya dinga kawo hadisai, ayoyi, ayoyi, ya jero dalilai. Daga cikin dalilan da ya kawo sai ya karanta wannan aya da muka karanta, wannan aya ta 5 ta Suratu Zumar. Allah maɗaukaki ya ce yukawwiru laila ala nahari wa yukawwiru nahara ala laili. Me ake nufi da at-takwir? Me ake nufi da at-takwir? Idan aka ce at-takwir, ana nufin an nade abu, nadewar shi ake nufi da at-takwir. Allah ya ce yana naɗa dare da yini, ya naɗa yini da dare. Kaga kenan kamar rawani ne Allah yake ɗaurawa yana kuncewa. Wannan ya nuna cewar ashe duniyar mulmulalliya ce, in ta juya sai dare ya zo, in ta juya sai rana ya zo. Zahiri abin da ayar Alkur'ani ta nuna kenan. Wannan bayanin Ibn Hazm ya ce ba a ma taɓa samun mutum da ya musanta ba inda ta gefen musulmai ne. Amma in ka koma tarihin Kiristaniti, a lokacin da wani malamin kimiyya ana ce Galileo ya bayyana, da yake korafi ai taurari mulmulallu ne kaza kaza, ai coci ta yi faɗa da shi. Amma a tarihin musulunci ba a taɓa samu ba, saboda ayar Alƙur'ani ta yi bayanin sa ƙarara. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyya shi ma a cikin Majmu'u Fatawa a mujallar na 25 shafi na 190, ya ce yama kawo tarihin wannan matsala. Ya ce akwai daga cikin almajiran al'imamu Ahmad bin Hanbal malamin da ake kiransa al'imamu Abul Hussein Ahmad bin Ja'far bin Munadi, Ibn Munadi ya fi shahara da wannan suna, min a'yanil ulama mashhurin, yana daga cikin manyan malamai waɗanda suka shahara a tarihin musulunci bi ma'rifatil asari wa tasnifil kibari, waɗanda suka rubuce-rubuce manyan littafai Sun rubuta manyan littafai waɗanda suka san tarihi, suka san hadisin manzon Allah fi funulil ulumi diniya, fannin ilimin addini daban-daban Allah ya ba su ƙwarewa a kai. Yana cikin at-tabaqatu saniya min ashabi Ahmad, baya cikin matakin farko na almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal, amma yana cikin mataki na biyu. Babban malami na Ibn Munada. Abinda Ibn Munada ya ce, kaga almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, la khilafa bainal ulama'i, babu saɓani a tsakanin malaman sunna, anna sama'a ala mithalil kurra, sama da kake gani ba faɗi take ba, ba shimfiɗa ba ne, ƙwallo ne, a mulmula take sama, sararin samaniya Allah ya mulmula ta ne. Wa annaha taduru bi jami'i ma fiha min al-kawakibi ka dawratil qura. Ita kanta sararin samaniya, sama da kake gani ba a tsaye take ba, tana juyawa. Juyawar da take, kana so ka sani, yanda kaga ƙwallo yana juyawa, haka sama take juyawa. Juyawar da take kuma ba ita kaɗai ba ne, saboda haka duk abin da yake cikin sama, saman tana juyawa da shi, tana juyawa da duk wani tauraro. Saboda haka idan aka ce maka rana tana tsaye, ka ce ƙarya ne, ai rana a sama take. Kuma Allah ya tabbatar ita kanta ranan tana tafiya a suratu Yasin. To bare kuma Allah Maɗaukaki ya tabbatar shi kansa sama ɗin ba a tsaye yake ba, juyawa yake. Wannan juyawar da yake, yana juyawa tare da dukkan taurari. Shine sai Ibn Munada ya ce, wa kadhalika ajma'u, haka nan kuma malaman sunna sun yi ittifaki, annal arda, ƙasar da muke kanta ɗin nan, saboda wani yana ganin kamar wannan ƙasan ba ita ma ba taurariya ba ce. Wannan ƙasan da muke kai, in ji Ibn Munada, ya ce annal arda bi jami'i harakatiha, duk abin da ka gani akan doron ƙasan nan da abin da ke motsi, minal barri wal bahari, abin da ya shafi doron ƙasa da teku gaba ɗaya, ita ƙasar da muke kanta mislul kurati, ita ma kaman ƙwallo ne. Saboda haka ita ma tana juyawa. Wannan juyawar da ƙasan take yi shi ke samar da tafiyar iska. In ba dan tana juyawa ba, iska ba zai kaɗa ba. Juyawar da take ya kawo rabon iska ma duniya, ya kawo inda ake samun sanyi, wani a samu zafi, ya kawo a samu rani, a samu damuna. Wannan duk ya shafi juyawar da ita ƙasan kanta take yi. Sai ya ce fakuratul ardi musabbatatun fi wasati karrati sama, duniyar da kaga muna kanta, ita ma kanta juyawar take, kuma tana shawagi a sararin samaniya, kan nukta fi da'ira, kamar a samu wato da'ira ne sai a yi ɗigo ɗaya a ciki. Saboda haka ita kanta duniyar tana cikin halittun da Allah Maɗaukaki sa a sararin samaniya. Saboda wannan ayar kaɗai, kaga shi yake nuna maka cewar Allah ya saka ilimi a cikin Alkur'ani, kuma magabatanmu sun gano wannan ilimin. Amma yanzu in ka karanta ayan ba za ka gane ba, sai mai fahimta, sai mai basira. Saboda haka malaman farko sun riga sun gane. Idan Allah Maɗaukaki ya ce yukawwiru laila ala nahari wa yukawwiru nahara ala laili, kaga Allah ya tabbatar mana duniyar tana juyawa. To sannan a Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 6, shafi na 586, ya ce as-samawatu mustadira inda ulama'il muslimin. Yace kar ka ɗauka sama ta ɗaya ne, duk sammai har guda bakwai, kowace sama a mulmule take yanda ka san tsari na ƙwallo. Yace bi ijma'il muslimina ala zalika, duk malamai musulmai sun ittifaki akan haka, gairu wahidin min ulama min a'immatil muslimin, waɗanda suka ba da labari an samu ijma'i. Sai ba da misali da shi wannan almajirin al-Imam Ahmad, shine Ibn al-Munada, ahadul a'yan al-kibar min at-tabaqati thaniya min ashab al-Imam Ahmad, wanda wannan malamin da yake bayanin nan, Ibn Taymiyyah ya ce littafan da ya rubuta sun kai 400 a duniya, littafi 400. Wa hakal ijma. To kuma ba shi kadai ba ne, ya ce ga Ibn Hazmi, wanda mun ba da misalin sa da littafin shi Al-Fisal. Yace wa min zalika al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazmin, ya ce wa Abul Faraj Ibn al-Jawzi, shi ma Ibn al-Jawzi ya ba da labarin wannan ijma'i din.
Wa rawal ulama zalika bil asanid al ma'rufa an sahaba wa tabi'in. Wannan fahimtar an samu hadisai da yawa waɗanda suke da ingantattun isnadi, an samu fahimtar daga sahabbai da tabi'ai. Wa zakaru zalika min kitabillahi wa sunnati rasulihi. Malamai sun kafa hujjoji da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. Wa basatul qawla fi dhalika bid dalail sam'iyya. Saboda haka duk wata hujja na rubutu, malaman sunna sun tabbatar akan cewa duniya gaba ɗayanta mulmulalliya ce, sararin samaniya shi ma mulmulalle ne, kuma duk halittan da suke sararin samaniya a wannan tsari suke. Sannan babu halittar da take tsaye, gaba ɗayansu suna juyawa. Wannan fahimtar gaba ɗaya ba a taɓa samun matsala ba inda ta gefen musulmai ne. Sai ya ce wa in kana qad uqima ala zalika aidan dalaila hissiyya, akwai ma hujjoji da ake bayarwa na zahiri banda hujjoji na ilimi. Sai ya ce wala a'lamu fi ulama'il muslimin, ni a sani na a tarihin musulunci ba a taɓa samun wani malami daga cikin musulmai al-ma'rufin man ankara zalika, ba a taɓa samun malamin da ya yi inkari akan cewar duniya mulmulalliya ce ba. Sai ya ce idan ka ji mutum yana inkari, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce wa ma alimtu man qala innaha ghairu mustadira waje zama bizalika. Idan ka ji malami yana cewa duniya ba mulmulalliya ba ce, kaga ya turje ya tsaya ma haka, sai ya ce illa man la yu'bahu lahu min al-juhali. To babu makawa yana cikin jahilan da ba a ma damu da su ba a tarihin musulunci. Dan duk malamin da zai musanta wannan, to babu shakka ba a lissafi da shi a cikin masana. Shine sai ya ce to ai in ka dubi Alqur'ani akwai dalilai da suke nuna maka cewa duniya mulmulalliya ce. Wa min al-adillati ala zalika, daga cikin waɗannan dalilai ita ce wannan aya ta Suratul Zumar, yukawwiru al-laila ala nahari, Allah yana nade dare da yini, wa yukawwiru an-nahara ala al-laili, kuma Allah yana nade yini da dare. Sai ya ce me ake nufi da at-takwir a larabci? In ka koma larabci kana neman at-takwir, zaka ga fassaransa at-tadwir, shine abin da aka zagaya da shi, shi ake nufi da at-takwir. An zagaya ga abu shine at-takwir. Saboda haka yasa wannan kalmar ana amfani da ita wajen rawani. Saboda haka sai a ce kawwartal imamata, ka naɗa rawani. Kaga kalmar at-takwir yana ɗaukan ma'anan zagayawa. Iza dawwartaha, idan ka zagaya kanka da rawani sai a ce kawwartaha. Saboda haka yasa almustadiru, duk wani abin da ya zamanto mulmulalle ne, da larabci sai a kira shi karatu, karatu, har ma a ce kurratul ardi, sai a ce alkurra, ƙwallo. Saboda asali daga me? At-takwir. Kaga at-takwir kuma kalmar Alqur'ani ne. To wannan ma zaka gani ta littafin Fatawa Nurun Alad Darbi na Ibn Usaymin. Ibn Usaymin ya ce babu shakka al-ardu kurawiyya, ƙasar da muke kai mulmulalliya ce, babu shakka, bi dalalatil Qur'ani wal waqi'i wa kalami ahli ilmi. Ta kafa hujja da ayoyin Alqur'ani, sannan ta ilimi na zamani, ilimi na zahiri, da bayanin masana a tarihin musulunci. Yace idan kana neman hujja ta Alqur'ani, wannan ayar mata ishe ka. Allah ya ce yukawwiru laila ala nahari wa yukawwiru nahara ala laili. Yace wa takwiru, abin da ake kira at-takwir da larabci, ja'alu shay'i kalkuri, a maida abu kaman naɗin rawani, mislu kauril imama, shine a naɗa rawani, wannan naɗin shi ake nufi da alkawur. Yace wa min al-ma'lum, wanda abu ne da ka sani, innal laila wan nahara yata'aqabani alal ardi, da dare da yini ba su taɓa haɗuwa ba. Dare zai tafi, yini ya zo, dare ya tafi, yini ya zo, ya ta'aqabani, ya zama wannan yana bin wannan. Wa hadha yaktadi, kaga wannan kadai ya nuna maka cewa innal arda kurawiyya, ƙasa a mulmula take. Saboda ka in ta juya inda rana kenan sai ka ga rana ta hito, in ta juyo inda babu rana sai ka ga duhu. Kaga a cikin sauƙi Allah ya nuna maka yadda duniya take kai. Li'annaka idza kawwarta shay'an ala shay'in wa kanat al-ardu hiya allati yatakawwaru alaiha hadha al-amr Lazima an takuna al-ardu allati yatakawwaru alaiha hadha shay kurawiyya. Idan aka ce an nade abu, to duk abin da ka ji an ce an nade shi, babu shakka a siffan ƙwallo yake. In ba a siffan ƙwallo ba ne, ba zai nadu ba. Saboda haka su Larabawa tuntuni sun san da wannan, babu ko shakka. Kaga yana daga cikin ilimin da Allah Maɗaukaki yake sanar da mutane ba tare ma da sun yi karatu ba. Wallahi ya yi magana mai tsawon gaske, yana kafa hujjoji da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Daga cikin ayoyin ma akwai wannan da ta zo a Suratul Gashiya da Allah ke cewa: afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Sai ce, sai ka ji malami ya ce sutihat ai an shimfiɗa ta ne, li'anna al-arda kabiratul hajmi. Ba haka ba ne, ai duniyar tana da girma ba na wasa ba, girman nata yayi yawa. Saboda haka ba za ka gane a cikin sauri akan cewar mulmulalliya ba ce. Don haka in kana zaune a gari sai ka ga wani babban fili, sai a ce ga fili nan a shimfiɗe. To don an ce a shimfiɗe baya nuna cewa gaba haka yake. Inda za ka ci gaba za ka samu mulmulalliya ce. Amma a nan saboda faɗin duniyar, idan aka samu wani babban fili wanda aka yi filin jirgin sama ko wani abu, sai ka ce kai, ashe wannan fili da girma yake. Amma duk girmansa bai zagaye duniya ba. Saboda haka ita duniya a mulmula take, zuhuru kurawiyatuha la yakunu fil masafatil qariba. Ibn Usaymin ya ce idan kana so ka gane duniya mulmulalliya ce, ba karamar tafiya za ka yi ba. Amma duk mutumin da yake tafiya a jirgin sama ya sani, don da ka hau jirgi za ka gani, za ka ga cewar sauka kuke, ba wai harbawa sama kuke ba. Domin idan aka ce jirgi ya tunkari sama, ba ya tunkari sama babu kwana, to wannan jirgi zai halaka. Saboda haka jirgin sauka yake yana tafiya, yana sauka yana tafiya har ya kai ƙasar da zai sauko, kafin nan ya karkato da jirgin nasa. Ya ce don haka kafin ka gane ita duniya a mulmula take, sai ka yi tafiya mai tsawon gaske. Wala yunafi zalika an takuna kurawiyya. Dan ka ga wani fili a doron ƙasa, fili mai faɗi, wannan baya nuna cewar ita kanta duniyar mulmulalliya ce. Li'anna jismaha kabirun jiddan, saboda ita duniya girman nata ya wuce misali, yana da wato tana da girma sosai. Saboda haka zaka samu ƙasashe daban-daban a duniya, banda Allah ba wanda ya san yawansu. Waɗannan ƙasashe, kowace ƙasa tana da faɗi, amma sai ka samu ƙasashe sama 400 ko fiye da haka. To kaga duniya tana da faɗi, don haka yasa ba za ka iya gane cewar tan a siffan ƙwallo take a ɗan tafiya kaɗan ba. Walakin ma'a hadha zakaru annaha laysat kurwiya mutasawiyat al-atraf. Amma duk da haka ba wai ana nufin tsarin nata yayi kama da ƙwallo 100% ba. Ita duniya ba kamar ƙwallo take 100% ba. Saboda haka zaka samu ita duniya ala shaklil bayda, wato kamar tsari na ƙoyi. Kaga baka ce ma ƙoye mulmulalle round, ba mulmulalle ba ne. Saboda haka ta arewa da kudu zaka samu sun yi faɗi, akwai faɗi ta arewa da kudu. Don haka yasa kai tsaye ba za a ce duniya kamar ƙwallo ba, saboda ƙwallo ta ko'ina round ne. Amma halittan duniya ba wai mulmulallen ne gaba ɗaya ba. Za ka samu wani gefen yana da faɗi, wani gefen kuma ya zamanto ya cure. Wannan ya zo a littafin da ake kira Al'ilmaniyatu na sha'tuha wa tatawwuruha, yana juz'i na farko, shafi na 130. Wannan Allah ya ba mu misalinsa ne da ƙuduransa, saboda kar ka ɗauka wai akwai abin da ya gagari Allah. Ya ba mu misali da ƙuduransa. Bai tsaya nan ba, ya sake ba da misalin ƙuduransa.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا
Allah madaukake ce khalaqakum min nafsin wahida, ya halicce ku daga rai ɗaya. Kaga wannan ya gwada kuduran Allah, daga rai na Annabi Adam. Summa ja'ala minha zawjaha, sai Allah ya sanya wato mata ga Annabi Adam, ita ce Hawwa'u. Kaga kenan duk ɗan adam da yake duniya asalinsa daga mutum biyu ɗin nan ne. Wannan yana gwada kuduran Allah Tabaraka wa ta'ala, ba abin da ya gagare shi. Wa anzala lakum min al'an'ami samaniyata azwaj, kuma Allah ya saukar muku da ma'aura takwas na ni'imomi, dabbobin ni'ima. Duk wata dabba da take duniya halittar Allah ne, amma sai Allah ya zaɓi dabbobi guda huɗu waɗanda suka fi daɗi ya saukar mana a nan, ya zama su ne dabbobin gida: raƙuma, shanu, awakai, tumakai. Waɗannan namansu ya fi daɗi, kuma su ne Allah ya zaɓa. Saboda haka duk wata ibada da za a yi, in dai ka ji an ce a yi yanka, to wannan yankan baya wuce dabbobin ni'ima, ba a yi da wata dabba. Saboda haka mutum ba zai kamo kura ya ce zai yi layya da ita ba, sai dai ka yi layya ko dai da raƙumi ko da saniya ko da rago, wannan babu laifi. Shi yasa Allah ya kira su al'an'am, dabbobin ni'ima, saboda su ne dabbobin da Allah ya bar mana mu riƙa ibada da su. Su ne dabbobin da Allah ya zaɓa. Saboda haka a nan babu wata dabban da za ka rayu da ita ka zauna lafiya in ban da waɗannan guda huɗu. Misali, da za ka koma dabban daji shine za ka ringa ci, bush meat, to sai ya samar maka matsala a rayuwa. Amma in waɗannan dabbobin ne fa, babu damuwa. Allah ya sani, ya tsara shi da yadda halittan jikin ɗan adam zai zauna lafiya, zai ji daɗinsa, zai amfana da shi. Shi sa ake kiran su bahimatul an'am, dabbobin ni'ima, wato dabbobin gida. To amma akwai abin da Allah ya faɗa, ya ce anzala, ya saukar da su daga sama. To wannan sai ya sa ya zama matsala wajen tafsiri. Shi ma Ibn Taymiyyah ya yi magana a kansa a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 12, shafin 257. Sai wasu malamai suke cewa ashe wato Allah saukar da dabbobin nan yayi, da saniya da raƙumi da akuya da kuma rago, saukar da su Allah yayi daga sama. Don in ka dubi abin da ya faɗa, wa anzala lakum minal an'ami, Allah ya saukar muku daga dabbobin ni'ima samaniyata azwajin. Ya saukar da waɗannan ni'imomi, wato dabbobin ni'ima gare mu. Ya nuna cewa saukar da su aka yi kamar yadda aka saukar da Annabi Adam alaihi salam. Akwai malaman da suke tabbatar da wannan fassara kai tsaye. Wa ja'ala minhum, wasu kuma malamai suna cewa wannan kalma na anzala tana ɗaukan ma'anar khalaqa. Wato maimakon a ce wa anzala lakum min al'an'ami, sai ka ɗauki khalaqa ka ɗora akan anzala. Khalaqa lakum min al'an'ami shine anzala lakum min al'an'am. Me yasa ya ce? Li'annaha tukhlaqu min al-ma'i, saboda Allah ya ce waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin, duk wani abu mai rai mun sa shi daga ruwa. Kaga ja'alna yana nufin khalaqana. Saboda haka a nan in an ɗauke wannan anzala aka sa khalaqa, ba a yi laifi ba. Akwai malaman da suke ganin wannan. Fa inda bihi yakunu nabatu, domin idan babu ruwa ai tsiro ba zai hito ba, alladhi yanzilu, wanda kuma shi tsiro ya ake ya samu ruwan? Ruwan yanzilu minas sama'i, asluhu minas sama. Kaga ruwa asalin shi ne daga sama. Wala hajata ila ikhraj al-lafzi an ma'anahu al-ma'ruf. Shine bayan Ibn Taymiya ya kawo bambancin fassara da malamai suka yi ma ita wannan aya, sai ce duk wannan ma ba dole ba ne, ba dole ba ne sai ka bi kalmomin da suka zo a cikin Alkur'ani kana kwaskwarima. Fa innal an'ama tanzilu, saboda ai babu shakka dabba saukowa take. Ya za a ce tana saukowa? Sai ce ka dubi yadda ake haihuwanta. Idan dabba za ta haihu, a tsaye take haihuwa, sai yaron ya faɗi. Ashe kaga yaron saukowa ya yi. Da saniya da awakai da sauransu, ɗaɗɗaya ne za ka ga dabban da za ta kwanta kafin ta haifi ɗa, saboda in ta kwanta yunƙurin ba zai sa yaron ya fito ba. Ba kamar ɗan adam ba ne da yake akwai unguwan zoma. Idan mace ta tashi haihuwa, akwai wanda zai sa hannu yana jan ɗan, ita tana nishi. Dabba ba ta da wannan gatan. Saboda haka in ta kwanta za ta haihu, kaga kenan ɗan ba zai fito ba.
Yunƙurinta ne kaɗai zai fidda ɗan. Amma in tana tsaye, in ta yi yunƙuri, nauyinsa da gravity yana jan yaron, sai yaron ya faɗo. Sai ya zama sauƙi ne gare ta. Shi yasa sai Allah ya ce anzala lakum. Allah ya saukar muku da wasu dabbobi guda huɗu a matsayin ni'ima. Ashe ba sai an ce an saukar da su daga sama ba, ta yanayin haihuwansu ma yana fassara ma'anan saukarwa. Sai ce in ka duba za ka ga abubuwa guda biyu ne Allah ya ce ya saukar daga sama a cikin Alkur'ani, da Alhadid. Aka samu sura musamman mai suna Alhadid, Suratul Hadid. Allah ya ce ya saukar da ƙarfe daga sama, ya ce ya saukar da dabbobi daga sama. To wannan babu shakka inda za ka bar shi ma yanda Allah ya faɗa daidai ne, saboda malaman kimiyya sun yarda cewa zinare da sauransu da kake gani muna samu a doron ƙasa ba daga nan ba ne, daga sararin samaniya aka turo su. Masana kimiyya ma sun tabbatar da wannan, da gold da sauransu abubuwa da kake ji daga sararin samaniya Allah yake sauko su. Saboda haka a can dama can Allah ya gaya mana akwai aljanna, ya riga ya gina ta. Saboda haka misali don an ce maka ƙarfe ya sauko daga sama, wannan ba abin mamaki ba ne, saboda a sararin samaniya akwai halittun Allah. Kar ka ɗauka doron ƙasa ne kaɗai ake samun halittan Allah. To Allah ya gwada mana ƙuduransa ta nan, sai ya sake gwada mana ƙudura, ya ce ya khluqukum fi butuni ummahatikum. Allah yana halittar ku kuna cikin uwayenku. Wa ya halicce ka a cikin mahaifa? Allah ne. Sai Allah ya ce khalqan min ba'di khalqin, halitta a bayan halitta, fi zulumatin salasin, a cikin duhu har uku. Allah ya halicce ka a cikin mahaifa, halittar bayan halitta, ba wai halitta ɗaya ba ne, ya zama za a canza wannan daga wannan ya koma wancan, daga wancan ya koma wancan. Sannan gurin da ake wannan halittan babu haske, duhun ma guda uku ne. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum. To wannan shine fa Allah, wannan fa shine Allah mai renonku. Lahul mulku, mulki yana gare shi. La ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta abota maface Allah. Fa anna tusrafun ba'da hadha bayan. Sai Allah ya ce yanzu bayan wannan bayani har a raba ku da imani? Kaga wannan misali ya isa mai hankali. Bayan wannan misali kuma har wani ya raba ka da imani? In ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce kaji Allah ya ce yana halittar mutum a cikin mahaifa, halitta a bayan halitta a cikin duhu uku, duhu uku, yani zulmatul rahimi, ga duhun mahaifa, wa zulmatul mashima, ainihin duhu na maran mace, ga duhun mahaifa allati hiya kalgishawa, wanda wata yana ce da Allah ya nade yaro da shi, wal wiqayati alal walad, wanda ke zama garkuwa ga yaro, wa zulmatul batni, ga kuma duhun ciki shi kansa. To wannan fassaran ba wai tashi bace. Yace wannan ita ce fassarar Abdullah ibn Abbas, al-Imam Mujahid, Ikrima, Abu Malik, al-Imam Dhahhak, al-Imam Qatada, al-Imam Suddi, sannan akwai Ibn Zaid wa ghayruhum. Kaga ya nuna cewa duk malaman suna haka suke fassarawa. Allah ya yi halittan jinjiri a cikin duhu uku, wanda yake nuna maka kuduran Allah. Shi Allah baya buƙatar haske kafin ya halitta shi. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Ar-Ruhu, Kitabur Ruhi, yana juz'i na farko shafin 172, wanda yake da mujallar biyu kenan. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce kaji abin da Allah ya ce khalqan min ba'di khalqin, halitta a bayan halitta. Saboda haka shi dan adam ba halitta ɗaya ya samu ba, kamar yadda Allah ya faɗa khalqan min ba'di khalqin. Fa hadhihi al-anfusu arba'atu durin, ya ce gida huɗu ne wanda Allah ya ɗiba ma ɗan adam. Zaka zauna a gidaje guda huɗu, kullu darin a'zamu min allati qablaha, kowace gida tafi na bayan ta faɗi. Gidaje guda huɗu ne Allah ya ɗiba ma ɗan adam. Waɗannan gidaje guda huɗu, idan ka zauna a wannan, in ka ƙaura daga wannan, wanda za ka je ya fi wanda ka baro faɗi. Wanda za ka je ya fi wanda ka baro faɗi. Sai ya ce addarul ula, gida na farko shine batun ummihi, cikin mahaifiyarka.
Wannan shine gida na farko wanda za a ce ɗan adam ya fara zama. Wa zalika dhiq wal hasru, wuri ne da kake ganin matsatse, kuma Allah maɗaukaki ya sanya mar duhu guda uku, kamar yadda Allah ya faɗa a wannan aya. Kai kana ganin jinjiri a cikin matsi yake, kuma babu shakka haka ne, amma duk abin da jinjiri yake buƙata yana samu. Saboda haka yana samun numfashinsa, yana samun abincinsa, yana samun jininsa, ba da wata damuwa. Abin da ke gwada maka ba shi da damuwa, da zaran an haife shi sai ya tsala ihu domin ya shiga wani yanayin da babu daɗi. Kaga ya gwada cewar inda ya baro ya fi mar daɗi, shi yasa yake kuka a yanzu da ya samu kansa a duniya. To sai ya ce gida na biyu fa, addaru saniya hiya daru lati nasha'ta fiha. Wannan duniyar da kake girma a cikinta, wannan shine gida na biyu. Wannan shine gida na biyu. Wa alifatha waqtasabatil khaira aw sharra. Wannan duniyar da ka saba da ita, wannan duniyar da ka iya tara ma kanka alkhairi ko sharri, to wannan shine gida na biyu. Allah ka samu iya tara ma kawunan mu alkhairi. Yace to sai gida na uku. Gida na uku shine darul barzakhi. Wannan shi ake kira albarzakhu, gidan albarzakhu. Shi wannan gida na uku shine wanda ɗan adam yake tafiya a bayan ya mutu. Sai ya ce yanzu kai za ka ɗauka kamar matsatsen guri ne, musamman idan ka dubi yadda ake binne mutum a kwanciyarsa na kabari. Sai ya ce kuskure ka yi. Ya ce hiya ausa'u min ahli dari min hazihi dari. Faɗin barzahu ya fi faɗin duniyar da muke kanta. Sararin ya fi ƙarfin duniyar da muke kanta. Wa a'azam, girmanta ma ya fi duniyar da muke kai. Ya ce bal ba ma haka ba, ba za a ma kwatanta barzahu da duniyar nan ba. Ya ce nisbatuha ilaiha ka nisbati hadhihi dari ila dari ula. Ya ce misali, da mahaifar mace da duniya wanne ya fi faɗi? Kaga za ka ce duniya ya fi mahaifar mace faɗi. Ya ce to haka ne, inda kana so ka ce barzahu da duniya girmansu ɗaya, ce kamar kana cewa mahaifar mace ya kai duniya girma. Kaga kenan duniya ta fi mahaifar mace girma. To haka kuma barzahu ya fi duniya girma. Girman kwatantawan kamar a kwatanta mahaifar mace ne da asalin faɗin duniya. Saboda haka kenan barzahu da kake ji labarinsa ba ƙaramin guri ba ne. Ai in ka duba tun daga farkon duniya ake ɗiba mutane ana kai su. Tun farkon duniya ake mutuwa, duk wanda ya mutu an kai shi barzahu. Ka taɓa jin wanda ya dawo ya ce ban samu ɗaki ba? To sai ya ce sai gida na huɗu, wannan shi ake nufi da darul qarar, gidan tabbata. Wannan shine gidan tabbata, wahiyal jannatu awin nar, ko dai aljanna ko wuta. Fala dara ba'daha, babu sauran gida in dai ka mutu barzaku. Daga barzaku to ko dai aljanna ko wuta, babu inda mutum zai je. Wala yaliqu biha siwaha, wa hiya allati khuliqa laha wa huyyi'at lil amali al musal ilaiha. Saboda haka yasa idan ana maganan aljanna ba a maganan girman duniya, ba a maganarta. Wane mutum? Aljannar mutum ɗaya ma ba za a kamanta ta da girman duniya ba, bare ita kanta gidan aljanna ɗin. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce duk wani ƙoƙari da ɗan adam yake, yana ƙoƙari ne saboda ya cimma wancan gida na ƙarshe, ya zamanto aljanna. Wala hafi kulli dari min hadhihi dur sha'nu ghairu sha'ni dari al-ukhra. Yace sannan in ka dubi waɗannan matakai da Allah ya tsara na halittar ɗan adam, kamar yadda Allah ya ce khalqan min ba'di khalqin, halitta ce a bayan halitta. Yace in ka dubi zaman mahaifa daban ne, in ka dubi zaman duniyan nan daban ne, in ka dubi zaman kabari daban ne, in ka dubi zaman aljanna nan ma daban ne. Saboda ka dukkansu kuma Allah bai sa rayuwar ta zama ɗaya ba. Don saboda haka in ka dubi yaro a lokacin da yake mahaifa, yanda yake cin abinci ba haka kake ci a nan ba, yanda yake shan ruwa ba haka kake sha a nan ba, yanda yake samun iska ba haka kake samu a yau ba. Hatta wasa jinjiri yana yi a cikin mahaifa, Amma ba irin yadda kake a nan ba. Kaga kenan rayuwar ba ɗaya bace. To haka kuma rayuwar da kake a yanzu ɗin ba irin ta ce za ka yi a kwanciyan kabari ba, ba irin ta ba ne. Wata rayuwa ce sabuwa fil. Haka nan kuma idan an tashi a lahira, idan aka ce mutum ya shiga aljanna, Allah ka sa makomar mu kenan. Saboda haka ba za a yi rayuwar irin ta nan ba, kowace da irin tsarin da Allah ya mata, kowace rayuwa, wato da zaman mahaifa, da zaman duniya, da zaman albarzahu, da kuma zaman lahira, kowace rayuwa da irin tsarin da Allah ya yi mata. Ta yadda za ka samu ana kuskure, idan mutum ya mutu sai a ce ya koma ga Allah. To da yana gurin waye? In kana nufin ya koma inda ya fito, ko kuma kai ne ka samu haihuwa sai yaron sai ya mutu sai a ce ai ya koma. A ba gaskiya ba ne. A ce ya koma ina? Shi fa Allah ya ce latarkabunna tabaqan an tabaqin, haka za a dinga ɗora ku daga wannan mataki zuwa wancan mataki. Saboda haka da can yaron yana mahaifa, an haife shi, yanzu ya ɗan yi kwanaki sai ya mutu, sai aka ce ya koma. A'a, ba zai koma ba, ya yi gaba. Su kaga an yi kuskure ke, ya yi gaba, ya tafi barzakhu. Saboda haka yasa dole sai an mai suna, dole ne a masa suna, saboda shi ma waɗannan matakai sai ya bi su, kuma ana fatan zai cece ka a ranar tashin kiyama. To kaga idan baka yi mai suna ba, in ya tashi dama ba za ma ka kira shi ba. Wa tabarakallahu fatiruha wa munshi'uha. Shine Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce albarka ya tabbata ga Allah wanda ya tsara halittan dan adam, kuma shi yake raya mutum, wa mumituha, kuma Allah shi yake kashe mutum, wa mus'iduha, Allah shi ke sa dan adam ya ji daɗi, wa mushqiha, in ma dan adam ya shiga wahala tsarin Allah ne. Allah ka sauwaƙe mana rayuwa. Wannan zaka gani a littafai kamar littafinsa da muka faɗa, Kitabun Ruh, sannan kuma akwai shi a littafin Lawami'ul Anwar Albahiyya, yana mujalla na 2 shafi na 48. To bayan haka sai Allah ya ce mai:
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضه لكم، ولا تزر وازرة وزر أخرى، ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Haka dai. Sai ya ce:
إنه عليم بذات الصدور.
Allah maɗaukaki ya ce in takfuru, idan kun kafurce. Kaga da ya ba mu misalai, Allah ya ba mu misalai da ƙuduransa wanda ya isa mai hankali ya gane. Ya ce amma idan kuka kafurce, fa inna Allah ganiyun ankum, shi Allah dama mawadaci ne game da ku, baya bukatan ku. Babu wani abin da za ka yi ka amfani Allah. Shi yasa ake kiransa Allahu Samad, Allah wanda ba shi da buƙata wajen halittunsa, ba da buƙatar komi. Babu abin da za ka amfani Allah da shi, babu shi. Sai ce to amma asali wala yarda li ibadihi al-kufra, Allah bai yarda bayinsa su yi kafirci ba, bai yarda ba. Ba shakka shi ya tsara duniya, shi ya tsara kuma za a samu kafircin, amma bai yarda da shi ba. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafin 392, wa huwa la yarda illa tauhid, ba abin da Allah ya yarda da shi face tauhidi, a kadaita shi, a tsarkake mar ibada. Wannan shine abin da Allah ya yarda da shi. Zaka gani a littafin Iktida'us Siratul Mustaqim, mujallal na 2, shafi na 836. Allah ya ce idan kun kafurce, Allah ya wadata gare ku. Kar ka yi tsammanin kana amfanin Allah, baka amfanar Allah da komi. Wa in tashkuru, in ko kuka yi godiya, yardahu lakum, yana yarda da wannan godiyar gare ku. Allah yana son a gode mar, Allah yana son a gode masa. Idan aka yi godiyar kuma sai ya ƙara ni'ima. Duk sa'ilin da kuka yi ma Allah godiya sai ya ƙara muku ni'ima. Kaga ya ce in tashkuru yardahu lakum, idan kun yi godiya ya yarda da wannan. Sai ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wani mai ɗaukan zunubi da zai ɗauki zunubin wani a lahira. Summa inna Summa ila rabbikum marji'ukum, sannan kuma abin da za ku lura, makomar ku dai tana ta kasancewa ne ga Allah. Saboda haka yasa zaka ga duk ɗan adam, duk irin rayuwar da ya sai ya mutu. Ka rayu musulmi, zaka mutu. Ka rayu kafiri, zaka mutu. Wato dai makomar dai wurin Allah ne. Kaga ya gwada mana cewa akwai ranar hisabi. Shi yasa ya ce fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, zai kuma ba ku labarin abin da ku kasance kuna aikatawa. A ce za ka tashi a lahira babu wani a tsakaninka da Allah, babu tafinta. Dukkanmu kowa sai ya yi magana da Allah, daga kai sai Allah. Sannan kuma innahu alimun bi zati sudur, shi masani ne game da abin da kiraza suka ɗauka. Ba ma sai ka buɗe baki ba, ƙirjinka ma Allah ya sani. Allah ka gafarta mana. Me ya ce gaba?
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Wa idza massal insana durrun, idan wata cuta ta samu ɗan adam, da a rabbahu, sai ta kiran Allah. Kuma gaskiya ne, idan mutum ya shiga damuwa zaka ga yana ta addu'a, Allah, Allah ka yaye. Thumma idza khawwalahu muniban ilai, zaka ga mutum ya koma ga Allah, zaka ga mutum ya koma ga Allah, mai imani kenan. Thumma idza khawwalahu, idan Allah ya mar kyauta, ni'imatan minhu, wata ni'ima daga wurinsa, sai aka kawar da wannan musiban, nasiya ma kana yad'u ilaihi min qabl, sai ya manta duk waccan addu'a da yake a da. Wannan yake nuna babu kyau mutum ya riƙa manta Allah. Idan ka yi addu'a ka samu biyan buƙata, kar ka manta Allah. Waja'ala lillahi andadan, wani idan ya samu biyan buƙata shirka ma yake ma Allah, shirka yake ma Allah, liyudilla an sabilihi, ƙoƙarinsa ya batar da mutane daga hanyar Allah. Kar ka ɗauka wannan kafirai ne kaɗai, musulmai na nan. Akwai wanda shi fa murnansa shi ne ya saba ma Allah. Saboda ka in ya samu aure, idan wannan auren ba a yi kiɗa an yi rawa an yi shaye-shaye ba, shi yana jin auren bai yi ba, kuma musulmi ne. To kaga kenan mu daina danganta abin ma ga kafirai. Sannan inda ka tara mutane fasikai, ai batar da su kake. Shi yasa Allah ya ce li dilla an sabilihi, mutum yana ta ƙoƙari ya batar da mutane. Sai Allah ya ce to abin da zaka gaya mishi, ba dai zaka saba ma Allah don ka ji daɗi ba. Sai Allah ya ce kul, ka gaya mar, tamatta bi kufrika qalila, kai ta jin daɗi game da kafircinka, amma jin daɗin da zaka yi ɗan kaɗan ne. Jin daɗin ɗan kaɗan ne. Me zai faru? Innaka min ashabin nar, kana cikin ‘yan wuta. Allah ka tsare mu. Sai ya ce amman huwa qanitun ana al-layl.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Wato akwai wani fiqihu da Ibn al-Qayyim Jawziya ya ciro ƙarƙashin wannan aya, inda Allah yake cewa kul tamatta bi kufrika qalila. Wanda zaka gani a littafin sa Rawdatul Muhibbin, yana shafin 365. Yace kullu ma nalahu al-abdu fi dunya min haramin, duk abin da ɗan adam ya samu in dai na haram ne a nan duniya, idan musulmi ne ya zama kasa haram a gaba a nan duniya, ya ce to abin da zai faru da kai, fatahu nadiruhu yawmal qiyama, irin wannan abin da kake jin daɗinsa a duniya, Allah ba zai baka shi ba aljanna.
Shi sa Allah ya ce tamatta bi kufrika qalilan innaka min ashabin nar, saboda kafiri ne. Idan musulmi ne fa, ya ce misalin sa a nan, annahu yu'ridu nafsahu li fawatil istimta'i bil huril ain. Idan mutum yana sha'awar zina da mata, ta abin da zai faru, Allah zai haramta masa matan aljanna asali wanda Allah ya halicce su a aljanna, waɗanda ake kiransu alhurul in, ba zai same su ba ko da ya shiga gidan aljanna. Yana cewa fil masakin tayyiba fi jannati adnin. Don haka sai yake gaya mana ƙa'ida, ya ce wallahu subhanahu idza kana qad Aqaba labis al-harir. Hukuncin da ya zo cikin hadisin manzon Allah, annabi ya ce la talbasul harira fa innahu man labisahu fi dunya lam yalbashu fil akhirah. Manzon Allah ya ce kar ku sanya tufafi alharir. Sai annabi ya ce duk wanda ya saka alharir a duniya to ba zai saka shi ba a lahira. Kaga ya gwada cewa idan ka saba ma Allah ta aikata wani abu a nan duniya, to da wannan abin Allah Maɗaukaki zai ma horo, ba za ka same shi ba a gidan aljanna. Saboda haka yasa dole ne mu kiyaye duk abin da Allah ya haramta mana. Idan Allah ya haramta shaye-shaye, ka bari, ka daina, don shi ma akwai hadisin manzon Allah a kai. Duk mutumin da bai bar shaye-shaye ba a duniya, to duk wata ni'ima mai sanya nishaɗi na gidan aljanna ba zai same ta ba. Yaushe ne ake cewa mutum ya rasa? Shine idan mutum ya kai ga mutuwa bai tuba ba. Duk wanda ya mutu bai tuba ba, to ba zai samu ni'imar da take cikin aljanna ba. Saboda haka yasa mu kiyaye abin da ya shafi zina, shaye-shaye, sanya tufafin da Allah ya haramta Musa. Muna hana kawunanmu ne samun irin wannan ni'ima a cikin gidan aljanna. Allah ka tsare mu, Allah ya karɓi tubanmu, ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Akwai wanda ya rubuta tambaya, ya ce ko mutum zai iya magana a lokacin da ya shiga makewayi babu sutura a jikinsa? Babu shakka shi makewayi ya sa hukunci kashi biyu ne. Na ɗaya, mutumin da ya shiga makewayi saboda ya biya buƙata, misali zai yi wanka ko zai yi fitsari ko zai yi ba haya, wannan magana gare shi ba ta da kyau, sai ta zama larura. In ba larura ba, bai kamata ya magana ba, saboda abin da ake so da kai ma ka gaggauta fita ne, don makewayi ba wurin zama ba ne. Wannan za ka gani a Sahihu Fiqh Sunna a juz'i na farko, shafi na 94. Sai na biyu, akwai wanda ya shiga makewayi saboda ya yi gyara, kamar misali mason zai gyara a toilet ko zai gyara famfo ko wani abu haka, kaga aiki ya kai shi, ba wai fitsarin zai yi ba shi kansa, ba hayan zai yi ba. Saboda haka duk surutun da zai yi a ciki babu laifi, domin asali abin da ya sa aka hana surutun saboda me? Saboda ana cikin yanayi na biyan buƙata, wanda sai ya nuna akwai rashin hankali. Don haka ba daidai ba ne mutum ya yi magana a lokacin da yake fitsari ko yana ba haya. Amma idan ya shiga ne saboda ya gyara ko wani aiki a cikin toilet, zai yi magana da duk zai yi. Za ka ga wannan kuma a Tuhfatul Muhtaj, yana mujallar na farko, shafin 170. Sai wannan kuma yake cewa nukan ji sautin lasfika yana tashi daga nesa a lokacin da ake sallar tahajjud a wasu masallatai, ko hakan babu laifi? To lalle fahimta biyu ce. Akwai malaman da suke ganin babu laifi don an yi sallar da lasifika, babu laifi. Wannan yana Fatawar Lajina, mujallar na 4, shafi na 42. Akwai waɗanda ke ganin kuma bai dace ɗin ba in ba larura ba. Misali, akwai inda zai zama larura saboda yawan mutanen, muryar liman ba za ta iya isa waje ba. To inda da hali sai a samu a buɗe lasfika na cikin masallacin yadda muryar dai za ta isa ga can. Abin da ya sa, saboda kiyaye hakkoki. Akwai hakkoki a tsakaninmu aiko. Kai wanda ya zo masallaci yana da hakkin ya yi sallah, saboda haka yana da hakkin a ɗaga murya ya ji yadda ake sallah, kada ya samu rafkannuwa. Makwabcin masallacin kuma shi bai da niyyar ya zo sallah, yana so ya yi bacci, shi ma yana da hakkin ya yi bacci ko?
So kaga kai da zaka yi sallah, tunda ba dole ba ne, bai kamata ka hana makwabcin kuma yayi bacci ba, tunda shi yana son yayi bacci. Don haka sassauta lasufikan ya fi dacewa akan ɗagawa, saboda kowa ya dace da hakkinsa, domin addinin Musulunci bai zuwa da alkhairi kuma a samu sharri a dukunkune. Idan ƙiyamun laili ya zama alkhairi, a dalilinsa mun samu lada, shi kuma makwabcin masallaci duk shekara ba lokacin da yake samun fargaba sai za a zo tahajjud, ce to lokacin bacci na ya ƙare, to kaga shi kuma ya shiga bala'i. To bai kamata a samu cuta ba. Zaka gani a bayanin Ibn Usaymin na Fatawa Ibn Usaymin, mujallal na 13, shafi na 74. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.